Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, yin hon a matsayin sallama ko yin hon da ɗaga hannu ga masu mota ya wadatar da sallamar koko? Na saman mota da mai keke wa zai fara yi wa wani sallama?
Sai dai yin hon kadai ba, in dai za a ji, in za a ji to sallama ake, sai a sauke gilas a yi sallama, amma ba a yi hon ba. Hon kadai ba shi ba ne, ba zai zama sallama ba. Yau to sannan shi kuma mai keke da mai mota daraja daraja ne, tun daga mai keke da ɗan mashin ake farawa ai ko? Mai mota shi zai sallama ga ɗan mashin, ɗan mashin shi zai sallama ga mai keke, mai keke shi zai sallama ga na ƙasa. To haka dai abin nan.
Ƙasa ƙasa.
Har ƙasa, eh. To kenan dai duk wanda ke ɗan sama haka to shi zai sallama ga na ƙasa. Wato kenan mai mashin shi zai yi wa na ƙasa sallama, kamar yadda muka ce mai mota zai yi wa na ƙasa sallama.
Yawa.
To haka ma ɗan keke, ai kaga ɗan keke yana gaban na ƙasa ko? To shi zai sallama ga wanda ke ƙasa. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaya take idan kana wa mahaifinka, matarka, amininka addu'a a cikin sujadar ƙarshe? Duk matattu, ma'ana duk sun rasu kenan? Mala'ika ma zai ansa amin a kanka?
Ah, ok, to kafin wannan, a tambayar farko da ya ce ana ɗaga hannu ko? Yawwa, ɗaga hannu a wajen sallama in yayi nisa, idan daga nesa ne ba za a ji ba. To Imam Malik ya ce ana iya ɗaga hannu, amma a haɗa da sallama. Assalamu alaikum, ko da ba zai ji ka ba. Assalamu alaikum, Imam Malik. Amma Imam Shafi ya ce ba a ɗaga hannu. Sai dai ka yi sallama ko bai ji ka ba. Ana fahimta ko? Eh, wannan na tuno. Shi kuma yake cewa yi wa iyaye sallama sun rasu ko a cikin sajada.
Addu'a.
Addu'a kai.
Mahaifa da mata da amini.
Eh, duka ana iya yi a cikin sajada. Amma ya habbaza ya zama cikin keɓaɓɓiyar sajada, kila ba sajada ta farilla ba. In sajada ta farilla za su ɗauke ka dogon lokaci. Kila abin mutane yawanci ba sa ba muhimmanci ko ba sani ba. Kana iya kana zaune ka yi sajada, kana zaune ba komai ka yi sajada don ka yi addu'a. Ko ba komai kana iya sajada don ka yi addu'a. Ƙwarai da gaske. To balle a ce kana da alwala. Mun taɓa karantawa can baya wani littafi na addu'o'i da muka karanta. Yawwa. Wani daga cikin bayan Allah sai ya sallame sallarsa sannan sai ya sajada don addu'a. Ana fahimta? Yawwa. So in mutum yana so, da yake mutum ya fi kusa da Ubangiji lokacin da ya yake cikin halin sajada, to ya bari sai ya sallame mana. Ba is'aji, ba abin da yana iya daɗewa wadan yadda yake so. Kuma ya habbaza ya zama ba cikin masallaci ba, kila can keɓe, domin in yayi a cikin masallaci sai ya zama abin magana kuma. Ka san mutane ba su ƙyale mutum. Kai kana nufin wani abu, su suna nufin wani abu. Su kalliwa ne tun ɗazu sai a duba ma in ba mutuwa ba. Ƙwarai da gaske. Mutane wato sun cika ƙwarai da gaske, amma dai ana yi. Ana yi ƙwarai da gaske.
Ya ce mala'ika ma zai ansa amin a kanka shi ne.
In yi sajada?
Addu'o'in da ya yi ma matar shi da wannan cikin sujada.
A ok, kasancewar abin nan a lazahar gaibi ko zai alga ta malam mutum ya matsa zai, domin shi ma gaibi ne yayi. Ai ba sa nan. Ko shi kuma hadisin cewa yayi a lazahar gaibi. To kuma a haka yayi. So idan yayi mala'ika zai ce masa amin, kai ma Allah ya baka abin da ka roƙa. In na aljanna ne ka roƙa musu, zai ce kai ma Allah ya baka aljanna. In na duniya ko da ke ai da yake sauransu ba a roƙa musu abin da duniya yawa.
Na gaba ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi ya karɓi ibada.
Alaikum salam wa Amin.
Ina buƙatar addu'a akan al'amari mai girma da nake nema insha Allah.
Allah ya sauƙaƙe maka kuma ya biya maka buƙatarka, ya biya buƙatun sauran al'umma duka.
Assalamu alaikum, don Allah malam, menene hukuncin bawa malami kuɗi ya yi wa mutum addu'a? Duba da wannan hadisi da aka karanta cewa duk wanda ya yi wa ɗan uwansa addu'a Za a yi masa kwatankwacin abin da ya roƙa wa ɗan uwansa.
Wato mutane ne, ni dai ban sani ba gaskiya. Shi dai irin wannan ana yin sa ne don tabarruki. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ka roƙa min Allah kaza. Ai akwai hadisi haka. Yau domin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma baka cika jin wannan tsakanin sahabi da sahabi ba. Ana fahimta ko? Yau domin addu'ar mutum ita ce addu'a. Addu'ar da za ka yi wa kanka ita ce addu'a. Ba addu'ar da wani zai yi maka ba. Domin kai ikhlasin da za ka sa wajen yi wa kanka addu'a, wani in zai yi maka wannan addu'a ba zai sa wannan ikhlasin ba. Hankalinka da za ka mayar a wajen Allah ya karɓa maka kaza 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 kaza, wani in zai yi maka addu'a ba zai yi wannan ba. Saboda haka addu'ar ka tafi addu'a duk wani malami da zai yi maka addu'a. In ce in faɗi haka, duk wani malami wanda zai yi maka addu'a zai taimaka maka ne, amma ka jagoranci addu'ar ka da hannunka da kanka to ya fi. Ina fatan an fahimta. Ya ƙwarai da gaske. To abin da ya kamata mutum ya kenan koyaushe ya yi wa kansa. Sannan kuma abin nan ga ainihin abin nan ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke ta kiran mu cewa mu yi addu'a. Addu'a ɓargon ibada ce, addu'a ita ce ibada. Ai duk akwai hadisai ko? Amma ai ba a ce ka sa wani ya yi ma addu'a, addu'a ita ce ka, a'a, kai ka yi aka ce, kai ka yi, saboda tsananin wato ainihin amfanin addu'a, addu'an mutum akan kansa, akan iyalinsa. Saboda haka mu dage. Wato sau da yawa kila muna raina kawunan mu ne. Haka ne ko? Sai mu ga ai ba mu isa ba, ba mu isa ba ta gefe biyu, ba mu isa ba ta gefen kila matsayinmu bai kai ga Allah mu roƙi haka, wani ya fi mu daraja kila a wajen Allah, bari mu roƙe shi addu'a. Haka ne? Yau akwai masu ganin haka. Sannan akwai masu ganin ba su isa ba saboda suna ji su masu laifi ne. Masu laifi ne, amma ana gani malam wane mutum ne tsarkakakke ake tsammani. Ana fahimta ko? Ake tsammani. To duk wannan ba shi ba ne ba. Eh, ka yadda da kanka tsakaninka, ai Allah Allahnka ne, mahallicinka ne, kuma shi ne ka kai. To dan me zaka ga kai ka kasa ba za ka yi ba? Ana fahimta ko? Saboda haka mutum ya yadda da kansa, ya amince da kansa, ya dage ya roƙi Allah da kansa. Wannan kasawar da yake ji baya yake ji yana da ita, irin bai isa ba, ya ƙoƙari in wani laifi ne ko kaza, ya ƙoƙari ya bari, ya zama hanyar tuba gare shi, hanyar zama mutumin kirki. Na fata an fahimta. Wato a taƙaice addu'an mutum ta fi duk wani wanda zai masa addu'a. Allahu a'lam.
Mai tambaya na ƙarshe ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ko da aka fara azumi ina India wajen neman magani. Sun fara azumi ranar Sunday. 2 ga wata ko? Yanzu na dawo gida kuma a nan ranar Asabar aka fara. Shi idan sallah ta zo, misali an yi azumi 29, ni zai kasance ina da 28 kenan, 28. Malam, ya azumi na, me ya kamata na yi?
Za ka yi sallah da mutane, wancan azumin ɗaya sai ka rama shi, haka ake yi. Sai ka yi sallah da mutane kamar yadda can ka ɗauki, ai lokacin da ka ɗauki azumi ranar Lahadi, Ka san Najeriya ranar Asabar suka ɗauki azumi.
Da mutane.
A bisa kazalika, me yasa baka ce a ai ina tunda na ji ƙasa ta an ga wata, bari in ɗauki azumi ina nan Indiya yau Asabar misali? Ai haka bai kasance ba. Yau to haka ma in an yi sallah duk inda kake, ba ma sai Najeriya, duk inda kake in dai an yi sallah a ranar to za ka yi sallah a ranar. Domin azumi ranar sallah azumi ne nawa? Na shaidan. Shi kaɗai ke azumi ranar sallah. Saboda haka za ka yi azumi ranar da aka yi sallah, in azumi ya zama 29, alabashi me in an sallah ce, ko kuma daga baya ai an sallah can. Daga baya sai ka rama azumi ɗaya wancan na ranar Asabar wanda mu muka yi baka nan. Wallahu a'lam.
Alaikum salam. Da zan zaɓi wanda zai wani na to wani an zato. Barakallahu fikum.
Wannan aya da aka fara yaɗa labarai.
Eh, ya labaru.
Wanda kuka yi bayani, Allah saka da alkhairi sosai. Wato mutane sun kai fagen wato kowane irin sirri na wata takarda a kowane ofis ya zo gari, sai su yi sauri su yi suna su ɗauka da
Suna da handset ɗinsu.
Sai su wasu wani mutum da ya ganta sai ma hankalin shi ya tashi saboda bai kamata a ce wannan sirri Yawa da aka amince ma wani cikin ofis ba ko a cikin fadar wani masaraki ya zo shi ƙara mana.
Subhanallah, subhanallah. A ce an fiddo shi. Wannan wato wannan cin amana ne, yaudara ne ƙwarai da gaske. An ba mutum amana ya ci ta, domin duk lokacin da aka ɗauke ka aiki, to daga cikin sharuɗan aikinka ka kiyaye sirrin wannan wuri. Akwai shi da ko a bayyane ka sa hannu baka sani ba, ko a faɗance, ba ma sai an gaya maka ba. Duk lokacin da aka ɗauki mutum aiki a ko'ina ne, fadar wani, a kamfanin wani, a ofishin gwamnati kaza, wato ma'anarsa shine inda kake nan asiri, confidential kaza ne, asiri ne wanda ba a yadda ko da wasa ka fiddo da baki ka faɗa, balle har ka yi snapping ka zo ka yaɗa wa duniya, wai kai a ce ga ka faɗa ko kuma ka tona asiri. To me ya kai ka? Me kake nan? In kana nan ne domin ka tona musu asiri, to me kake yi? Ka bar wurin mana, ka bari. Saboda haka na ɗaya dai mutum ya ci amana, ya ci amana aikinsa. Na biyu sannan ya saba wa Allah, domin yaɗa Allah ya hana yaɗa maganganu da asirai irin waɗannan. Yau kaga ta gefe biyu. Sannan kuma na uku, ya yi aiki irin na munafiƙuna, su suke yaɗa irin wannan kuma da gangan. Allah ya tsare mu. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah su bari. Malam Nuhu, mu rufe da kai.
Azumi da aka bayar. In azumi ya zo 30 ma.
Ko ya zo 30 sai ya rama. Ai kasancewa ya zo 30, ai shi 29 ya yi yau, amma kuma azumin 30 ya yi yau kenan dai still ana bin sa Azumin ɗaya na ranar Asabar.
Ɗaya.
Wallahu alam. Ga malam can, Malam Abeba, ga wanda ya tagumin nan ya rufe mana da
Hajiya Baba.
Hajiya Baba, rufe mana da addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصليت على باركت على إبراهيم. آمين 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 آمين.
آمين.
آمين. آمين آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.